Ko shakka babu, saƙon da Sarki Sunusi na jihar Kano ya sake game da hukuncin da ya kamata a ce gwamnatin Kano ta zartar, al'amura ne wanda suke da mahimmanci, kuma magana ce da ya kamata a ɗauke ta da mahimmanci. Kuma wannan shine saƙona na biyu dangane da ƙadiyyar wannan kisan kai da aka yi a jihar Kano. Saboda al'amari ne da za mu iya cewa an daɗe ba a samu al'amari da ya tada hankulan mutane irin wannan ba. So amma zan so mu saurari jawabin shi sarkin Kano, sai kuma in ƙara da nawa jawaban game da wannan cuku-cuku da ake na a ɗauki mataki na gaggawa ba tare da an yi delay ɗinsa ba, tun da gashi shaidu sun tabbatar da sun yi wannan aiki, babu buƙatan a ce wai an ɗauki tsawon lokaci ana tsare da wa'innan mutane ba tare da sanin makomansu ba, ba tare da sanin matsayinsu ba da sauransu. So bari mu ji jawabin shi sarkin Kano.
Waɗanda suke tsare, waɗanda aka yi musu, waɗanda suke tsare, waɗanda aka yi musu hukuncin kisa, mai girma gwamna ya rufe idonsa, ya sa hannu a fito da su a kashe su. Kowa ya gani cewa a Kano idan ka kashe mutum za a kashe ka. Ko da ba a yi a sauran jihohi. ‘Ya'ya da suke da irin wannan zuciyar, da irin wannan matacciyar zuciyar, ƙeƙasasshiyar zuciya da mutum zai kalli ‘yar uwarsa ta jini ya kashe ta, ya kashe ‘ya'yanta, ‘yan uwansa, sannan a zo a ce wai ana tausayinsa ko za a yi masa afuwa wata rana. To wallahi idan dai haka za mu ci gaba, Allah ba zai bar mu ba, kuma babu wanda zai tsira. Dukkaninmu nan muna zaune da ‘yan uwanmu, kowa yana zaune da ɗan ‘yar uwarsa da ɗan wanda suke ɗan mazazar. To wata rana kana zaune kai ma a gidanka, ɗan ɗan uwan naka kake tare shi zai kashe ka, kashe ‘ya'yanka. Tunda abin da ake yi kenan ana bari. Saka muna kira ga hukuma, muna kira ga 'yan sanda, muna kira ga alƙalai, a ɗauki wannan dama a ba da kyakkyawan misali. Sannan waɗanda suke tsare, waɗanda aka yi musu hukuncin kisa, mai girma gwamna ya rufe idonsa, ya sa hannu a fito da su a kashe su. Kowa ya gani cewa a Kano idan ka kashe mutum za a kashe ka, ko da ba a yi a sauran jihohi. Kuma muna fata waɗanda
Kaga wannan jawabin da sarkin jihar Kano ya, alherin Allah ya kai masa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya yi abin da ya dace, sannan kuma ya sauke nauyin da ke kansa. Yanzu ƙalubalen yana kan gwamnatin jihar Kano ne, musamman gwamna, mai girma gwamna Kabir Abba Kabir Abba Gida Gida. Al'amari ne da ya kamata a duba matuƙa. Kuma shi musulunci da duk shari'a na musulunci yana da hikima. Akwai hikima gaya. Duk abin da ka ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce a yi shi, to na rantse da muku da Allah, idan kuka yi sabaninsa, babu wanda zai sha a cikinmu. Kuma mu da kwanciyar hankali mu yi bai bai har mu koma zuwa ga Allah. Shi yasa Allah ya ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin. Sannan ya sake cewa lakum fil qisasi hayatun ya ulil albab. Kuna da rayuwa a cikin kisasi. Yanzu da misali kadiyar wannan yarinyan Hanifa, a ce an ba da good example a kansa, to da zuwa yanzu wa'innan mutanen ba za su so su je su yi attempting su yi irin wannan ba. Ka je Saudiya ka gani, yana daga cikin ƙasa mafi ƙarancin ta'addanci a duniya. Me ya watsa musu da ta'addanci? Ƙoƙarin aiki da littafin Allah da kuma sunnonin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. So amma irin wa'innan abu sun faru a baya, kuma wa'inda suka faru na bayan ba a san makomansu ba. Ku fito ku gaya mutane gaskiya. Menene yasa idan mutum ya kashe rai ba kwa fitowa ku gaya wa mutane makomansu? Ko da za ku zartar da hukuncin a ɓoye, babu hikima a cikinsa. Saboda me? Shi wanda aka mawa bai san an zartar ba, shi wanda al'umman musulmi da abin ya dame su ba su san yadda za a yi a hutan musu da wannan domin ya zama wa yashfi sudura qaumin mu'minin ba. Idan aka tafi a haka, Allah ya ce kuna da kisasi, rayuwa a cikin kisasi. Me rayuwar? Idan wani ya kisa, Allah ya ce wan nafsu bin nafs. Idan ya kashe rai, Allah ya ce ku kashe shi.
Wannan kisan da ya yi, idan aka kashe shi, to shine zai ba da dama a tsare jinanan wasu mutane masu hali irin nasa. Kuma wannan dokar na abin da ya shafi in mutum ya kashe rai a kashe shi, akwai shi a constitution ɗin Najeriya, masana sun san wannan. So amma ku fito ku ga wa duniya menene hikimar da yasa ba ku fitowa ku zartar da irin wannan hukuncin. Menene hikimar? Shin Najeriya ba independent country ba ne? We are independent, mu independent ne, independent nation ne. We are independent nation. Babu wani abin da ya dai in batun maganan a suna ne ko kuma ana mana mulkin mallaka a ɓoye, ba mu da ikon zartar da hukunci ga mabannata. Irin wannan abin da kuke shine ya ba da dama ya sa masu ɓanna yau aka wayi gari suka zamanto sun fi wa'inda ba maɓarnata ba samun gata, sun zamanto cewa mutane ne shafaffu da mai. Amma ta ya Ubangiji zai ce a zartar da hukunci ku kasa yi? Dole abu biyu ne zai biyo baya. Ko dai ku yi ya zama na darasi ga na baya, sannan idan kun yin ku bayyana. Sai sa Allah da ya tashi magana akan zina sai ce ai wa mazinaci da mazinaciya bulala. Da Allah ya tashi magana ta ƙarshe ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minin. Idan an tashi hukuncin, a samu wasu ta'ifa daga cikin mu'minai su sheji wannan hukuncin da aka tabbatar mutumin yayi laifi, bincike ya tabbatar, a hukunta shi. Amma ta ya za a ce a Najeriya wanda ya kisan kai shine zai zama abin tausayi ba wanda aka kashe ba? Ka gaya min irin illa da za a maka, me ya rage maka a duniya? A kashe maka mata, a kashe maka yara wajen bakwai ko shida, me ya rage maka a duniya? Malam, in ba don ƙarfin tawakkali ba, ni da kai, in ba don Ubangiji na zaɓen mutumin da zai jarabce shi kuma ya san zai iya ɗaukan wannan jarabawan ba, to wataƙila da ni da kai ne ko wani makamancin mu masu ko wasu mutane masu raunin zuciya, wannan zai iya sa ka faɗi ka yanke jiki, zuciyarka ta samu heart attack. Ko ɗa ɗaya idan misali ya mutu ba wani ya kashe shi ba, ya kake ji? Ɗanka da ka saba da shi, ba kisa ba ma, a'a, Allah subhanahu wata'ala ya karɓa ne. Inna lillahi ma akhadha wa lahu ma ata wa kullu shay'in ajalin musamma. Allah shi ke karɓa, amma kakan ji zafi a ranka. To amma me kake expecting cewa wani ya kashe maka shi? Kuma ka duba irin kisan, na rantse maka da Allah, kisan da aka yi wa yaran nan, wallahi ko labarin bayi da daɗin ji, ka ƙara sama jin labarin yakan zama tashin hankali gare ka, bare ka ga abin da aka yi da idonka. Wallahi al'azim. Kuma babban abin bakin ciki, al'amari ne da ya shafi 'yan uwa na jini. A bisa wani zaton ma ana maganan gado. La ilaha illallah. Me dan adam yake nema? Menene tsammanin ku idan mun tashi gaban Ubangiji a matsayin mu na dubban al'umma da muka ga an irin wannan zaluncin, ba mu tsaya mu wa'innan mutanen an tabbatar da kwata musu haƙƙi ba? Yanzu wannan mutumin ba batun maganan mutane su nema masa taimako ba ne. Gwamnatin Kano ta san me ya kamata ta yi, wani irin hanya ya kamata domin a lallashi wannan mutumin a taimake shi. Amma ana kallon sa, sai dai yan social media ne ke haɗa taimako domin warware. Ka kalle shi, talaka ne, mutumin ne da yake faɗi tashin yadda zai rufa ma kansa asiri a wannan ƙasar. So amma ba mu ji abin da gwamnatin Kano take ƙoƙarin yi mishi ba domin sassauta mishi wannan masifa a hukumance. To tabbas muna nan muna sa ido, kuma da na gaba ake ganin zurfin ruwa, ake gane zurfin ruwa. Ko shakka babu, duk gwamnan da bai saka hannu, Gwamna Abba Kabir Yusuf, idan baka saka hannu an yi hukuncin nan ba, to jinanan bayan Allah nan yana wuyanka. Kuma ba kai ba ma, duk wani shugaba, kama daga 'yan sanda, kowa yake da ikon yayi wani abu domin hukuncin nan ya tabbata. Wallahi idan ba ku yi ba, jinin yana wuyanku. Yanzu ba za ka lissafa mutanen da suka yi irin wannan aikin ba, an je an kulle su a prison. Delay na hukunci ya sa an zo an samu marasa gaskiya, marasa adalci, an samu corrupt people sun shigo sun yi magu-magu, sun fito da su, sun zama al'umma cikin al'umma. Na rantse da Allah, daga ran da aka fara fitowa, ko akan wannan example aka ba da example aka wa'innan da aka kashe ina aka ba da example ɗinsu, aka fito aka zartar da wannan hukuncin da sarkin Kano ya buƙata a yi, ina rantse muku da Allah, da wahala ka sake kaga abin nan da ake kwacen waya ma sai kaga yayi sauƙi. So amma mutum ne ya san in yayi Irin wannan abin da yake faruwa ko sai a wayi gari kawai sai ka ji an ce wani gwamna ya zo ya yafe musu, sai ka wayi gari wani gwamna ya fito ya yafe musu, sai ce shi ba zai ba. To tsoron me kuke ji? Kun fi tsoron Turawan yamma ko kuma a'a wasu mutane da zamanto cewa su ne masu kare barna fiye da ubangijin da ya halicce ku? Idan ka san ba za ka yi kare kai, bari ku jin gaya muku, duk gwamna, duk wanda yake neman takara, idan ya san cewa ba zai iya kare jinanan al'umma da dukiyansu ba, na rantsi da Allah, neman takaranka ka haƙura da shi ya fi maka alkhairi. Idan har irin wa'innan abubuwan za su dinga faruwa ba za a dinga samun hukunci ba, ka haƙura da shi, shi ya fi maka alkhairi. Hadisi manzo Allah yana cewa ai muku ai zartar da haddi na Ubangiji guda ɗaya ya fi a muku ruwa na kwana 40, ya fi a muku ruwa na kwana 40. To amma me kake tsammani irin wa'innan abubuwan suna faruwa? Me kake tsammanin cewa na baya za su ɗauka? Akwai ire-iren su fa, dubunnan su suna nan kuma suna shirin yi. Kuma kwanan nan ɗin ma an shashayi, an yi ma har a jihar Gombe, a jihar Bauchi ne ko Gombe ne, da aka kashe wani bawan Allah. So irin wannan ba za ka gaji da jin shi ba a Najeriya, ba za ka gaji da jin shi ba. Saboda me? Saboda kasantuwan waɗanda suke yin abin. Kuma ya kamata a ce gwamnati ta duba, ta yi bincike, ta ƙara. Idan ya zamanto cewa mutanen suna da alaƙa da wasu bokaye ne da suke ba su tsafi su je su yi, to na rantse da Allah su bokayen jinin su ya halarta. Saboda babu waɗanda suke motivating ɗin irin wannan crime ɗin kamar bokaye da suke zaune a zaurarruka suna bugun ƙasa. Ka je ka karanta a tarihin Sayyidina Umar, aikawa yi wa gwamnonin sa kan cewa duk inda aka ga mai sihiri da bugun ƙasa a kashe shi. Wannan shine hukuncinsa da ya ce ba ni da wani haddi, ba na ganin wani abu na hukuncin da ya dace da duk mai tsubbu da tsafi da bokanci fiye da kisa. Wannan ka je ka duba cikin littafin Alkabar ta Imam Zahabi. To amma sai ka je ka ga an kama mutum yayi tsafi ko, amma ko ba za a nemo waɗanda suka yi ba suka sa shi wannan ta'addancin ba. Misali yanzu an samu wanda misali ladanin da mutumin da ya je cire maƙogwaron ladani, amma matasa sun kai ga kashe shi. Amma misali kaddara ba a kashe shi ba, binciken gaba ɗaya zai kare ne a kansa. Binciken kamata ya faɗaɗa kan cewa suwa wajen wa kake zuwa neman sihirin, neman lakanin. Duk bokan da ya je ya sa hannu akan wannan a kama shi ma a kashe shi, dan shine zama lafiyan al'umma. Amma ban taɓa ganin ƙasan da masu laifi 'yan ta'adda suke da gata kamar Najeriya fiye da waɗanda suke innocent people ne, civilians ne kamar Najeriya ba. Har maka samu suna fitowa suna kare su. Irin wayannan ne in sun gawurta kaga an fito da wasu suna neman sulhu a kansu. In sun gawurta sun ɗauki makami suna kashe mutane, da ƙarshe sai a zo a ce a zo a zauna a yi sulhu da su, wanda tun kafin su kai wannan matakin ya kamata gwamnati ta yi tackling ɗin problem ɗin. To sako ne zuwa gwamnatin jihar Kano, muna jira kuma mun sa ido, kuma muna fata wannan abin ya zama na farko, ya zama na ƙarshe, kar kuma ya sake maimaituwa ba tare da an ɗauki hukunci ba. Kuma babu dalilin da zai sa a ɗau lokaci ba a zartar da hukuncin da ya dace ba. Ko muna nan muna kallo. Allah subhanahu wataala muke roƙo ya datar da mu ya kuma zaunar da ƙasar mu lafiya. Amin.